225 miladiya Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Na mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da cewa wannan ƙungiya mai tarin albarka, wato Nisa'u Sunna ɓangaren Bauchi. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala taimakon da Allah ya yi mana na muna da kungiyoyi daban-daban, amma mun zama tsintsiya madaurinta ɗaya. Wani lokacin ma ba za ka gane wanne ne ƙungiyar da'awa ba, wanne ne Nisa'u Sunna, ba za a gane wanne ne MSO ba, MSS ba za a gane ba. Duka haka muke a haɗe. Allah Ubangiji ya haɗa maka daga duniya har kiyama. Muna wa baƙinmu da suka zo fatan alkhairi daga ƙauyuka, muna muku maraba. Allah Ubangiji ya sassaka muku da alkhairi. Wannan zuwa ya sa tattakin da muka yi zama hanya ne na kankare zunubai, hanya ne na haɗin kawunanmu, na ƙara zama tsintsiya maɗaurinmu ɗaya. Allah kuma ya sa za mu yi taro lafiya, mu watse lafiya cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa. Wannan darasi yau da za mu yi cikin wannan dare da ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, darasi ne wanda aka sanya mata suna dalilan mace-macen aurenmu a wannan zamani, ina mafita. Dalilan mace-macen aurarrakinmu a wannan zamani, ina mafita. Wannan shine dalili. Na yi imani da Allah, idan mun sani ko ba mu sani ba, ni jiya na dawo daga Gombe. A fadar Sarkin Gombe an ɗaura aure ɗaya ɗaya har guda 100. A ranar Saturday, kusa ranar Saturday kenan, shekaran jiya aka, Asabar ko jiya na dawo, aka ɗaura aure 150, one part of it kenan. A wani side, a auren wata 'yar mu shi ma a Gombe, ita ce ta huɗu, su ma 150 aka ɗaura, banda sauran da ba mu sani ba. Wannan ina maganan Gombe ne, ba a maganan Bauchi, bukukuna ko ina na ɗaurin aure. Amma abin da zai ba mu mamaki shine duk lokacin da za a ɗaura auren raki, kowannen mu hankalin mu a tashe, kowace hankalin mu a tashe, hankalin mu a tashe, ana ta neman mafita, muna ta neman mafita, muna shiga lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, muna ta neman mafita. Ana murna, ana bakin ciki. Wani lokacin sai a ga an ɗaura auren, an gama ɗaura auren lafiya ƙalau, amma wasu ana neman mafita ta positive side, wasu kuma ta negative side. Positive side ta hanyar da ya dace da ta hanyar da bai dace ba. Muna da iyaye wanda ya kamata su ba da shawarwari, wani shawarwarin na masifa ce da bala'i, wani shawarwarin ta alkhairi ne. Yanzu ya dawo ba ma iyaye ne ba, ko malamai ko manya wanda suka shahara ko suka goge a auratayya suke ba da shawara. Yanzu har da ƙawaye matasa ƙanana su ma suna ba da shawarwari a auratayya. Wanda ya kasance yanzu wani lokaci sai ki ga ragamar ƙawaye ne ma yake leading auratayyar. Mazajen za a ga su wannan mazajen da muke gani abokanansu su ne da ragamar auratayyar. Sai a ga yaro ya tashi zai aure, yarinya ta tashi yaro, babu wani abin da ya kamata a yi a auratayyar. A nan bayan Nisa'u Sunna, na yi imani akwai ƙungiyoyi da yawa da aka gayyata nan gurin. Idan haka ne, muna da gagarumar gudumawa da za mu bayar wa auren 'ya'yanmu, jikokinmu, kakanninmu, iyaye mata da maza. Idan mu iyaye ne, mun san za mu iya wannan. Abin da ya sa na ɗauki wannan topic, duk wanda ya sani ya san Juwairiya da aure. Muna ganewa? Yau ina so in gaya mana, idan aure ta lalace, al'umma ta lalace. Idan aure ta yi kyau, al'umma ta tsaya da kafanta. Domin mu tabbatar da cewa wannan auratayya ita ce take haifar nagartattun 'ya'ya wanda za su zame mana abun alfahari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai idan kuna so ku ga ci gaban al'ummar ku, ku dubi irin 'ya'yan da kuka haifa. Wayannan shine zai indicate mana su waye wa'annan 'ya'yan a society yau. Idan muka lura da muna da batch A mothers, muna kiran batch A mothers su ne iyaye na farko. Wayannan iyaye na farko ba su da kuɗi, ba su da ilimi, amma suna da tarbiyya. Tarbiyyan yasa cikin mu da yawa za a ga mutane masu tarbiyya yau, iyaye da kakanni irin wannan goyon aka musu. Mun zo mun dawo, mu muke goya 'ya'yanmu ba tarbiyya, ba kunya, ba sanin ya kamata, ba sanin darajar na gaba, ba sanin quality ilimi, ba kwalliya na gaske, ba komai, komin mu fetish, komin mu ƙarya, ƙarya. To the extent wasu iyayen su ma sun fita daga layi akan wannan. Saboda haka mun zo mun zama kaman kumbo, kaman kayanta. Haka muka zama society. Abin da zai baku mamaki shine Wata uwar da wani uban za a samu ɗaliban ilimi ne. Wani lokacin za a samu har suna da alaƙa da malanta. Amma sai ki ga su ma irin auren su zai baki tsoro. Ki ga mata tana yar da'awa, an santa tana da'awa, maimakon ta kamanta abin da za a yi alfahari da ita, sai a ganta ƴan uwanta sun ce mata ko ita ta ce abu na kwana ɗaya. Me zai faru abu na kwana ɗaya? Duk in abu na kwana ɗaya ne a yi shi a gama. Ta ɓata sunanta, ta ɓata sunan 'ya'yan, ta ɓata sunan society da za a yi alfahari da shi. Babu. Sai a dawo kuma kaga ana ƙananan kuskus kuskus, tana cewa an ɓata mata suna, eh ana ta yi da ita, ai ba da kanta aka fara ba, kaza kaza. Ni sai in bar da'awan ma, da yake da'awar dama ba ta Allah bace. Sai in bar da'awan ma, ai ta ƙananan magana kuma ƴaƴanmu ne. Ga mu da gulma, ba mu da addu'a na alkhairi idan aka samu matsala a cikin society. Mu yi addu'a na alkhairi a cikin society, ba za mu taɓa yin addu'a na alkhairi a cikin society ba, sai bita da kulli, kullum kullum bita da kulli, kullum bita da kulli. Ya yau da idansa ɗaya a rufe ɗaya a buɗe. Duk inda kake yanzu ba za ka iya zuwa wuri ba, kana tsoro. Society da za a je da in za mu yi tafiya, mun fi so mu yi tafiya da daddare, za ka tafi lafiya ka. Yanzu da ranan ma kana tsoro. Da ranan a cikin gidanku ne, yarki, kanwarki a cikin gidan da ake ciki, wannan a cikin gidan da ake ciki, yau za a wayi gari ki ga wannan yarinyar ta haɗa baki ko uwa ta haɗa baki an kama uba, abun kyama. Nan nan kurkusa, nan nan kurkusa, yaro ne, mutum ne yasa aka kama wai kaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, dan mahaifinsa ya biya su kuɗin kidnapping. Uwa ɗaya uba ɗaya gida ɗaya, yanda Allah ya tona musu asiri. Idan ya je aka ajiye yaro ba wahalar da shi, abincin da aka dafa a gida sai ya zaga ya ɗeba ya sa kai wa yaro. Ranar da aka saki yaro an kai kuɗi, sai yaro ya nuna masa ya ce ai wannan masan kamar shi na ci yau. Yan sanda suka dawo, wani masa ya ce wannan masan da wannan miya shi na ci. Wannan ne yasa aka kama shi. Wansa uwa ɗaya uba ɗaya, babu aminintaka, babu yarda. Wannan shine society da muke ciki. Muna la'akari da cewa mu 'yan da'awa ne, amma a cikin da'awan da ake yanzu dan lalacewa, yarki za ta yi aure sai kin tura ta wurin boka ya shirya ta. Mun fito muna ƙarya mu Hausa Fulani cewa muna da maganin mata. A maganin matan ma za ki sha farfesu wanda aka sani za a gyara estrogens bayan halittar ya mace. Wannan ma sai a ce ki duba alamar shara, ki daga kai sama, ki wani kulumboto tsakiyar rana, ki fito ki sallah raka'a ɗaya. Haka muke yi. A tuba yarinya tsirara, a je a mata wani kulumboto a jiki, yarki ki ko kina talabira, ki fito ki zurmara hijabi daga sama har ƙasa, ki zo kina mana ƙarya ke yar dawa ce. Wallahi Allah yana ganin ki. Wannan shine masifar da muka shiga. Auren ki ke karan kanki a cikin gidanki ba ladabi da biyayya wa miji, duk dangi an san ki, sai kin wuce a ce yar dawar ƙarya. Kina wucewa a ce yar ƙarya. Komin ki bai yi kama da da'awa ba, ba Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin al'amarin ki. Sai kin fito daga ai sai da Allah duk ƙarya ne, kina wuce a ce duk ƙarya ne, saboda kin san ke ba kya yi. Wannan shine. To yau za mu duba ke karan kanki idan mun gama, ya zame mana abin da za mu sa a jaka. Ki tafi duk inda kika fito, ki breaking ɗinsa out, mu ga menene mafita. A na Bauchi na san suna da counseling section, suna da ɓangare na counseling, wanda counseling ɗin bai ishe mu ba, su suna da counseling section ne na mata. Har yanzu ba mu san inda ake counseling ɗin maza ba, ba mu sani ba. Ƙungiyoyi da dama suna da counseling session na mata, ina na maza yake? Ina na maza yake? Kowane aure in za mu yi, za a yi waliman wacce za mu je dudurun dudurun durum, yau za mu je walima, ina ne mazan ake musu? A gyara ki, a miki fenti, a miki kitso, a miki waye, har tafiya koya miki ake yi saboda ki faranta masa. Sati ɗaya zuwa wata kin daina yi. Dalili bai ma san me ake yi ba, saboda bai san auren ba. Kin ɗebe jaka rabi rabi kin kai, ya zo shi yana tagama, daga nan bai san komai ba. Ba a gaya masa me ake nufi da ɗaukan ciki da jira ciki ba, bai san matsalolin ciki ba, bai sani ba. Duka wannan bai sani ba. Saboda haka kina ciki in ya ga ya ɗauka aure hutu ne, bai ma ɗauke ta ibada ba, ya ɗauka aure hutu ne. Ana kai ki next abin da zai yi kawai shine ya danna miki takardar saki, yana tunanin aure wata, kuma haka a society za mu sake bashi aurensa 10 10, amma makociya za ta ɗauki aure ta bashi, haka za a ɗauka bashi. Har a je ana to ba su ne ba, ki ji an saki ya saki mata uku. Dan girman ana irin wannan bincike namu na zamani, aure ya saki mata uku.
Kuma dukkan su ne masu laifi. Shi wani iri ne ba shi da laifi haka kawai sai dai ta saki. Kuma ana Allah Allah saboda ƴaƴanmu sun ishe mu a gida. Saboda ƴaƴanmu sun ishe mu, babu addu'an alkhairi, babu manufa ta alkhairi. Abin da ya dame mu shine to ta je da Allah kowane iri ne, ce je kowane iri ne, wannan bakin shi ya bi ƴaƴanmu yau. Gashi nan ana fama. Yau mun waye gari muna ihu, sai kin ga ƴa ta zama mazinaciya, ko ya zama ɗan luwaɗi, ko ya zama ɗan zama ƴar maɗigo, ko an zama wani abu, sai mu ta ihu. Lokacin da kike dafa tsimi da kaza kike ɗura mata da cicibi, kina ina? Lokacin da kike dafa mai sunansa tantabaru kina ɗura mata su daka kina ɗura mata. Yarinya budurwa shekara 16, 17 zuwa 25 kin cika mata mara, wa ya gaya miki cewa mijin lafiyayye ne? Wa ya gaya miki? Wannan inda muka kware kenan, ba koyan girki, ba iya sharan kirki, ba tsafta, ba iya magana, ba sanin darajar na gaba da ita. Kin je kin kaita, an cika kayan ɗaki sama da ƙasa ko ta ina, amma ga ta nan tana nan. An je kuma an koro ta, an barki da neman dillalai, kina ta gwanjon kaya. An koro ta, sai ki dinga manna ma wasu kice su suka mata asiri. Ta ina suka mata asiri? Waye mata asirin? Muna nan muna kallo. Kuma haka mu gyara ba za mu gyara ba. Sai idan mun ga mata ta zauna, dukkan mu nan mu ne dangin mijin. Sai mun ga mata ta zauna lafiya a gidan aurenta, tana ɗan ladabi da biyayyarta, mijinta hankalinsa ya dawo gida, sai a bi ta da wata bi da kulli, ai asiri take yi. Ana tura yara ruwa, wannan in za ta bayar sai an sa ido, zani sai an duba ko ta kulla wani abu, sallan tana ya ce na ƙarya ne. A bita da munanan maganganu, saboda dama ba niyyar alkhairi ake nufin ta da ita ba. Cikin ikon Allah, mun sani cewa aure hanya ce ta tsira, hanya ce ta tsira. Cikin matsalolin da ya kamata mu mai da hankali a yau, matsaloli sun fi ƙarfin a zo nan gurin a yi magana na awa ɗaya. Matsaloli sun fi ƙarfin a zo nan gurin mu ba da mafita for just one hour. Amma na yi imani da Allah, ana cewa da turanci, a word is enough for the wise. A word is enough for the wise. Ba kuma za ki fara gyara auren kowa ba sai kin gyara naki idan kina da auren. Idan ba ki da auren, ki gyara na 'ya'yanki. Idan ba ki da 'ya'ya, ki gyara na maƙota. Wallahi billahi Allah zai sanya mana albarka. Allah ya samu mata masu rauni rauni, muna addu'a Allah yana karɓa. Amma matsalolin da muke takawa ya fi ƙarfin abin da muke takawa wallahi. So that's just the plain truth. Mu daina tafiya da fiska biyu a cikin society, muna ba da abin da ba shi ne ba. That will help us out. Zai taimake mu matuƙa. Mu fito da siffa na gari, mu san cewa mun zo duniya ne domin jarabawa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci aljanu da mutane face don su bautata mu bautata masa. Bautan nan ya kawo mu, kuma ba wai dan an ce za mu bautata wa Allah, Allah ya kawo mu ya bar mu babu jarabawa ba. Allah ya gaya mana, wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqs min al-amwali wal anfus was thamarat. Allah ya ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce zan jarabce ku daga abubuwa na tsoro, na yunwa, yankewar rayuwa, abubuwan gona wa whatever you. Zai jarabe mu. Sai ce wa Bashir sabirin, ku yi wa masu haƙuri albishir. Su ne su waye? Su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Wannan yana gaya mana babu yanda zaki yi rayuwa ba a jarabce ki ba. There is no how zaki zauna kwana 7 a rayuwarki a ce haka kawai ke kaɗan kanki baki ji haushin kanki ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan muka zauna a haka muka gaya wa kanmu gaskiya cewa Allah ya yi mana ni'ima na wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi billahi mun samu nutsuwa. Wannan kawai ya ishe ki. Yanda kika samu kika yadda da Allah, haka kike samun Allah. In kin yadda da Allah, to wallahi kin huta. Cikin abubuwan da za mu duba yau, na farko shine rashin zaɓen abokin zama na gari ko abokiyar zama na gari. Wannan shine matsala ta farko. Mun yadda matsala ce? Mun yadda matsala ce? Ba kawai kiga kawai dan babansa na da kuɗi ba ko babanta na da kuɗi kawai, ko a dangi kawai an gan shi.
Wani zai je ya kwante gama yawon sharholiyarsa ya dawo, ke ba ki da baki, yarinya ba ta son shi, haka za a ce saboda dangi ne, dan ganga suna ba da dollars. Yana can ya gama lalacewa, uwar za ta kamo hanya, wai ana da dangantaka, sai ta yi ta ba kuɗi kuna karɓa. Haka za a tursasa ta ƙarfi da yaji a haɗa mata aure da mazinaci. Ta gama zuwa makaranta, bata isa kuma ta faɗa ta ce mazinaci ba ne, bata isa ta faɗa ba, bata isa ta ce tana yana shaye-shaye ba. A cikin abin da muke yi, ta ya za a san namiji da nagari ne? Tun tana ƙana, yaran ki na ƙanana, koya musu addu'a. Ki yi addu'a Allah ya fitta ke, Allah ya ba su mazajen aure da matayen aure na gari. Ki tsaya ki ji tsoron Allah wajen mu'amala da mutane. Allah subhanahu wataala zai taimake ki. Amma ki sani aure baka da dabara a ciki. Baka da dabara a ciki. In kika bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin yadda Allah zai jarabce mu akan dukkanin yanayi na rayuwa, to Allah zai ba mu mafita. Amma ki sani ba za a zo a yi hukunci da gidan uba ba. Misali, a yi hukunci da gidan uba a cewa za a samu, ko a yi hukunci da gidan iyaye ce shine mafita. Mun gane wannan kuskure ne. With time sai ku je ku ƙungiyoyi ku nemo me features ɗin mata ta gari da me features ɗin ɗa namiji na gari. A nemo wayannan features ɗin, wannan zai taimaka idan za mu yi wa yaran mu training. Wannan counseling school da kuke da shi zai taimaka yaran mu maza, zai taimaka. Wanda shi ne na farko. Abu na biyu shine rashin gina auren akan gaskiya. Rashin gina auren akan gaskiya. Kullum a rayuwan ƙarya muke. Kullum a rayuwar ƙarya muke. Ke uwa kin san yana da aibi kin ɓoye. Ke uwa kin san yarki tana da aibi an ɓoye. Uba ya sani an ɓoye. Duk wannan ba mu ne yau akan ƙaryan yarinya ta gama yawon zinace zinace da bin kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako. Wannan yarinyan haka za mu ɗauki wannan yarinya mu kai ta asibiti mu biya kuɗi a ɗinke ta. Iyaye nawa ne suke ɗaukan 'ya'yansu je su zubar musu da ciki, a ɗauke ta ba ta da lafiya, mahaifa ya lalace, a je a ba wa ɗan mutane, a zo a yi ta wani laku-laku, a dawo in an faɗa magana a ce an mata sharri. Haka muke yi. Ya tashi ɓarawo ne, an san shi yana kidnapping ko ɗan bandit ne, ya kawo kuɗi ya yi display, an ɗauka an bashi. An zo an ɗauka an haɗu a makaranta. Kin ga rayuwar ƙarya kawai ko ina. Ƴarki kin san tana a cuci a gaba, a cuci a baya, kai a cuci, kafa a cuci, ko inanta a cuci. Amma haka zaki zo ke kike koya mata, ki batta ta zama natural. Ko kirjinta ya shafe, wata rana akwai wanda zai aure ta. Iyayenta talakawa ne, ta faɗa iyayenta talakawa ne. Wallahi duk yadda kika sace, in dai gaskiya kika faɗa don Allah, Allah zai baki miji daidai da ke inda ba zata ba. Allah shi yake yin abin da ba mu zata ba. Yake azurta wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ba sai mun yi ƙarya ba. Kuma wallahi ko mun ki ko mun so, ba duk ƴaƴanmu ba ne za su yi aure. Ba duka ba ne. Ƴaƴa nawa aka sa ana kallon su, an zo za a ɗaura musu aure, muna kallo za a ɗaura musu aure. Ƙarshe me ya faru? Sai ga sha samu sun yi accident, ko ranar auren a fasa auren. Guda nawa aka yi? Guda nawa aka yi? Ya fi a girga. Aure da ƙarya, cikin ƙarya da muke yi yau shine tests ɗin da ake yi. Tests ɗin nan ga muna nan a cikin hall, da za a tambaye mu yanzu, a tambaye mu ƴaƴanki guda shida, bakwai, takwas, ko ba su kai haka ba, menene genotype ɗinsu? Wata bata sani ba. A cikin wayannan aurarrakin yanzu akwai waɗanda ba a yi ba, an je za a yi aure, wai ranar ake zuwa a yi test, sun gama shakuwa. Haka muke koya wa 'ya'yanmu zina. Yarinya ta je ta kasa nutsuwa da next mijin da za ta aura saboda an yi delay. Har yanzu ba ku san genotype ɗin 'ya'yanku ba, ba sani ba. Ƙarshe a zo a duba hepatitis ba sani ba, HIV ba sani ba. Gudana wani ya kira ni a garin nan yana gaya mu, "Malama Jure, don Allah ki taimake mu idan za ki lecture." Ya ce da ido na na je asibiti bani da lafiya, sai ga wani za a ɗaura masa aure, sun zo da wanda za ta aura, za a aura, aka fito da result, result ɗin shi HIV positive ana gani. Sai ya ce masa, "Malam fa mu shiga, result ɗinka akwai matsala." Sai ya ce, "Kai da Allah rabu da ita, na sani kawai, mu je kawai." Ko a jikin shi bai damu ba. Wannan shine ɓangare na ɗaya. Na insisting, na sake na insisting, za mu zauna da malamai, watakila a ba da shawara zai taimaka a daina aure yanzu ba a gwada ƙwaƙwalwa. Dole a haɗa da gwada ƙwaƙwalwa, ba ku gane ba? Wallahi tallahi ba wasa ba, dole a haɗa da gwada ƙwaƙwalwa. Yara yanzu shaye-shaye, depression, ki je asibiti, ki je ki ga ikon Allah, ki samu likitoci wanda suke dealing da ƙwaƙwalwa, ki ga ikon Allah. Dole a haɗa da wannan, dole a haɗa da wannan. Muna ganin aure ya wuce yadda muke tunani yanzu. Yadda muka shiga yanzu, kina gani kamar yadda za a gyara al'amuran auren nan abun wasa ne, wallahi ba abun wasa ba ne. Matsalar tana da yawa. Mun gane wannan? Wannan shine na biyu. Na uku, rashin ɗaukan auren Matsayin ibada, ko rashin ɗaukan ta kwata-kwata a matsayin ibada. Ba mu ɗauke ta ibada ba, ba mu ɗauki auren ibada ba. Dama an gaya mana innamal a'malu binniyat, sannan dukkan ayyuka sai da niyya. Wannan niyyan yana daga cikin abin da yake kai komo a rayuwarmu. Niyya yana da cikin abin da yake ba mu mafita. Kuma mu ne muka koya ma 'ya'yanmu rashin niyya na alkhairi. An je an kawo kayan wacce, kina kallon kayan wacce an kawo, abin da zaki shine yarinyar nan wallahi ta yi sa'a. Wallahi kin dama yarki da ta yi sa'a. Akwatunan aure ne sa'an aure? Kin san inda ya samo kayan ya je yi wannan? Ke baki yadda a duniya ake samun arziki, a duniya za a bata ba? Ke baki san gatan da zaki tafi da shi, yarki ta tafi da shi shine wannan imani din, tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Baki yadda da wannan ba? Kina dan jikinki na mutuwa kawai kin ga Allah samu adanshin ku, yarinyar nan ta yi goshi. Kowane safen kin tashi kina kallon yarki, ai da kin yi goshi ga wannan Habibatu, wallahi da an ci riba. Ka yarinyar nan ta yi goshi, har yarki ta fara jin wani iri. Da wannan ne duk wani alhajin ya ce yana son ta za ta fara zina, saboda a kawo shi kawai ita ma ta yi akwatina. Ba ki koya mata son Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine. Kuma wallahi majority iyaye haka muke. Bincike kwata-kwata yanzu abin da yasa ba a bincike saboda ba mu yarda da bincike ba. Ke in an zo an gaya miki, an gaya mahaifinta, sai a ce hassada ne. Daga an duba an ce ai ubanta mutumin kirki ne, ubansa mutumin kirki ne, to ai auren shikenan. Wallahi yarinyar ta daɗe, gwara ta daɗe ta samu sahihi tangible ɗa namiji. Lokacin da take makaranta da wannan ya zo yana santa ta yi aure ta yi karatu, kin ce a'a. Babanta ya ce sai ta ga dira boko, babu Qur'ani a kanta, babu hadisai, babu fiqh, babu gyaran sallah, babu sutura. Abin da yake nema na duniya, yarinyar shi ta zama haɗaɗɗiya inda zaka ga ana tana da first second degree, tana tattakewa, tana baƙaƙa. That's just what we want. Ko ana ga sai kiga ta zo sai ta tada sallah tukuna, sai kiga suna sallah a ɓoye. Idan an zo an taru za a yi sallah, sai kiga ta kasa fitowa saboda bata san yadda ake ruku'u ba bare sujada. Kayan da za ta yi sallah ma bata iya ba. Kina ganin tana kalle kalle kamar wacce za ta ɗauke ta. Ibada babu, tsarki bata iya ba, balle wanka bata iya ba. Kina zaune. Sannan abin da ya biyo ba shine auren dole. Auren dole. Auren dole. Kuna kallo na? Auren dole. Wannan auren dole yana da cikin matsalar da muke fuskanta a yau. Auren dole kuma yana da siffa iri-iri. Ki bi yarinya, babanta har biyan bashi yake da 'ya'yansu, ya biya bashi. Ga wanda take so, ga wannan ya zo bai taɓa san inda ya fito ko ya zo ya baza kuɗi. Ga wanda ta sani malaminta ne ko kuma sun yi makaranta tare, ta san tarbiyyarsa, ga shi nan labari ko ina bincike an yi tangible, shi karan kansa an san masallacin da yake sallah, an san shi da tausayi da riƙon amana, ga yanayinsa duk an sani. Amma saboda ba shi da mota, ba shi da kuɗi, an mata auren dole da ɗan iska, kuma tsohon banza, tsohon banza. Na ga auren da aka yi, na ga auren abun tsoro, abun mamaki. Aure ne aka ɗaura shi, tun da ya ba su kuɗi ya siya musu gida, ya kai su maka, ya waye waye, aka ɗaura, ba wanda ya sake ganin yarinya, sai dai ya zo ya gaishe su ya ba su kuɗi, ba mai zuwa gidansa, ba ta zuwa, sai aka ce ta mutu ta rasu, ba wanda ya ga gawanta. Ƙarshe ƴarsa ne, ƙanwanta ne ta kai ƙaransu kotu, ƴarsa ta kai ƙaransu kotu. Sai aka ce waye ce ya zo neman auren na biyu, ta ce wallahi ba zan yi ba, ta ce wallahi ba zan yi ba, ta tashi da addu'a, baban ya ce zai tsine mata, ta kai ƙaran baban kotu. A lokacin ne aka ce ina gawan yarinya. A lokacin idon kowa ya buɗu, babu gawan yarinya. A hakan kuma yana so ya ba saboda tsabaragen san duniya da kwaɗayi irin namu. Wannan shine iyayen wannan zamanin. Amma za mu zo mu dawo muna wallahi aure ya zama me aure ya zama, mun zama dai, eh mun zama kwaɗayi, ba ma son mu zauna mu yi hidima wa auren, ba ma so. Ba mu ne ba Hausawan da bakin mu muke cewa namiji goma ba uba goma ba ne, namiji kanin ajali ya kashe ki ya kururuwan jana'izan ki, namiji tsantsin majina, namiji kwatan kaya, namiji a dinga jera namiji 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 namiji. Yarinyar ki ta tashi da huduban namiji, ta je ai ni an gaya min dama namiji ba dan goyo ba ne, tana tsilla tsilla da ido, abu na faruwa kaɗan ki ka fafa sai ga ki a gidan. Baban ya zo, ni ba za a taba min yarinya ba, a zo ba za a taba maka yarinya ba, an yadda. Amma wani irin miji ka ba wa yarinya? Ni kullum abin da nake faɗa, kaman kumbo kaman kayanta, yanda kike haka mijinki yake. That's just the plain truth. Yanda kike haka mijinki yake.
Mun ɗauka ba mazaje na gari ne? Akwai, suna nan. Babu mata na gari ne? Akwai mata na gari suna, wallahi nagari nagari suna nan. Amma yaya, wani irin hanya muke bi wajen samun matan aure na garin da mazan aure na garin? Shine abin tambaya. Sannan rashin rintsa ido, rashin rintsa ido. Mata yanzu kowace ta san class, kowane namiji yanzu ya san rashin rintsa ido na fa ba wai ya tsaya kawai wai akan maza ba. Rashin rintsa idon nan har da matan aure, har da matan aure. Ki ga mata, abin tsoro, abin tsoro a wannan duniya da muke ciki yanzu. Kafin ya aure ta ya gama zinace zinace da ita, kafin ya aure ta ya gama lalata da ita. Kin sani banda lalacewa irin namu yanzu, a cikin duhu za a ba su kujera ya zo hira mana ana kallonsa. A duhu za a ba shi kujera ya zo ya zauna, kiga ta "Alhaji wani, barka da zuwa. A hajiya kaza ka ga wannan ki ba mama." Tana dariya ta karɓa ta miƙa ma wani bakar kwaɗayi. "Alhaji, an gode da Allah, mama ina son gobe zan ɗauke ta ta ɗan raka ni kaza." "La, ba damuwa Alhaji, ba damuwa." Ya ɗauke ta rib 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 sun yawo. Yana da mata huɗu curu a gida, amma yana neman yarki. Baki bincike a kansa ba, yana neman yarki. Haka ne, wasu matan zaki samai su yau, ba ku ji ana ce an yi wuf da wani, an yi wuf na ƙarya ba? Ta yi wuf da wani, tana da maza da ƙanana da suke neman ta, wallahi sun fa girga. Matasan mu muke interview da su. Ki je Abuja yanzu, ki je ki tabban matashi Abuja, ki ce miki ni ma ready made nake so. Yadda mata suke son ready made yanzu, haka su ma suke son ready made. Ba sa son wahala, ba sa son wahala. Haka muka zama. So ya gwammace ya je ya aure tsohuwa, tsohuwa sosai saboda kuɗi da abin duniya. Eh, ya kwaso kuɗin, ya sa mata guba, ya kashe ta, ya harshe da kuɗinta. ‘Ya'yanmu, kina zaune a gida yana kawo kuɗi, baki san inda ya kawo ba, baki san sana'an da yake yi ba, kuma baki tambaye shi ba. Sa'an ki gan shi da wannan tsohuwar matan, ya ɗauko ta gobe, ya ɗauko wannan. Yau ɗanki ne da wannan. Yanzu wata wallahi daga Nijar, abin da take gaya min shine, ta ce lokacin da ta aure mijinta, mijin ne da bakinta yake ba ta labari ce uwarsa zai kwana da mata a ɗaki. Idan ya fito, yana fita zai wuce, sai ta ce masa sannu ɗan nan, ta gaishe shi ya wuce. Ta ce bata taɓa cewa ka je sal. Uwa ce wannan, sai ki ji kaman almara, ki ji kaman wasa. Uwa ce. Iyaye nawa ne yau ƴaƴansu na shaye-shaye, a zo a faɗa su ɓoye su ce ƙarya ne? Guda nawa ne? Iyaye nawa ne suke ɓoye kayan sata a gidansu? Guda nawa ne? Kuma sai mu riga ganin Tinubu, muna ganin gwamnoni, muna ganin sanatoci, muna ganin malamanmu, muna ganin 'yan majalisa. Ai malam wane yayi kaza. Ki ji da abin da yake gaban ki, bayar Allah. Ji da abin da yake gaban ki. Yawa kullun na fara ko mu gyara ko muna zaune muna ganin wannan tun tsoho Tinubu ya wuce yana shiga aljanna, wallahi muna kallon sa. Gulma ya to in kafin a kankare na Bauchi, a je Kaduna a kankare, a je sai ki ga duk an yi kankara, an ba mu da jibgi. Wai ya zubillah, Allah ya tsare mu. Su ma Allah shirye su, mu ma Allah ya ganar da mu. Sannan sai akwai rashin magance kishi ta hanyar da ya dace. Yarki za ta je kan wata a aure, haka ne, za ta je kan wata, ke da kike gidan an ziga ki. Haka duk muka tashi. Shi mijin da zai yi auren misali, shi karan kansa bai san darajar kansa ba, dai darajar matarsa, balle wanda zai aura. Ai shi bincike ya fi sauƙi akan ɗa namiji mai aure, ya fi sauƙi. Binciken iyalinsa kawai, wani irin zama suke yi, it's more easy. Ai ya batta da yagaggen zani, ya zo yana miki ƙarya. Ƴaƴan ku gaya musu, wallahi kin zauna kina ta kishi, ya koya miki kishi, ya fito ya miki ƙarya. Ai mata ta ƙauya ne, in gaya miki. Kina ki tun da kika zo kin ganta hanya kina hararanta, ki ta hararanta. Ya fito shi ma yana kafafa dan yana neman auren wata. Da kika san shi daga shi sai wani guntun wanda wani yagaggen kaya da kika aure shi, ya manta. Muna gane wannan? So wannan yasa ke kuma kina zaune kina so ki shiga da zimman cewa za ki je ki fitar da uwar gida. Uwar gida tana nan da zimman cewa za ta fitar da ke. Sai a fara, akwai wani malami, a ba dai tsafi yake yi ba, irin dai kawai abin nan ne da yadda muka sani, Allah ya ce ka tashi in taimake ka, ko ta ina ne ake faɗan haka wannan abu. Eh, tashi ba fa nafila ba ne, tashi in taimake ka ba fa sadaka ba ne, ba azkar ba ne, ko ba shawara ta gar ba ne, ba bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ne, ko ɗaya ba shi ba ne. Muna gane wannan? Wannan duka ba shi ba ne.
Sannan a cikin kishin da muke yi yanzu, mu lura mu gani, kishin na hauka har da kashe yara ƙanana. A sa poison yanzu, sa poison, mu ɗauki poison mu sa wa mutane a cikin abinci bai zama aiki ba. Allura, ki je asibiti ki samu nurses da doctors, ki ga ikon Allah. Mata zuwa suke a zuga musu, a ja musu jini, su je su hada wani guba da za su hada cikin abinci su ba miji. Balle balle, kun san irin balle balle da na yi nan ko? To mata har al'aura suke balle balle dan bala'i da masifa. Mun gane wannan? Sannan sai gori da rowa. Gori da rowa yana daga cikin abin da yake bibiyan mu a gidan auratayya. Duk gidan da ake gori, duk gidan da ake rowa, babu albarka a wannan gidan. Ba gori da rowan ba ne ya ja mana yau magana ɗaya muka haɗu da ke a hanya sai ki jana cewa la wallahi masara ta yi tsada, ba mu da taɗi sai masara, kuma gashi har yanzu muna ci kilan nama 5,500, wani guri 6,000, muna cin nama. Ba ma ci? Eh, amma za ki ci da 'ya'yanki biyu a ɗaki, maƙota na jin ƙanshi ba za a san musu ba, baƙo zai zo za a ɓoye. Kuma mun ce muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk dangi, kun talaucin dangi, wallahi akwai mai kuɗi ɗaya a cikin su. Wannan mai kuɗin, kuɗin ba nashi ba ne, kuɗin na dangi ne. Zakkan ma ba a cirewa yadda ya kamata a yi. Wani uwarsa da dangin uwar suna can, mahaifinsa da dangin mahaifinsa suna can, bai taɓa zuwa ƙauye ba. An auro ki kin hana shi zuwa ƙauyen. An baki zannuwa ki bayar, kin ajiye sun yage sun ruɓa saboda tsabaragen wannan. Maƙociyarki ta miki wanke wanke, ta miki shara, Allah ya buɗa musu za mutane, kin zauna kina ikon Allah. Wannan matan ba ita ne da muke bata zannuwa take ɗaurawa ba, kaji ikon Allah ne. Ha to tana kallon mutane yanzu kaman kashi. Ye, kaman ba nan muke bata kwance ba, kin bata kwance, ubangijin da ya ga dama kuma ya ɗaga ta. Me zaki? Akwai abin da zaki? Kin isa ne? Idan Allah ya ga dama sai kin ce gaban ta rogo wallahi. Me zaki? Arzikin naki ne? Arzikin nawa ne? Na ubangijin da ya isa ne arzikin. So me zaki? Wannan gori mu riƙe ba haka gorin ya ƙare a gidan aure. Ke kin ɗauka dan kin taimake mijinki ba zai aure ba? Kin isa? Kina bashi ne dama don kar ya aure? Ai kina bashin nan ne don ya sa ya clearing ways da zai ƙara miki wata. Kulli yaumin mata ina ba da shawara, idan za ki yi kyauta, ki yi addu'a Allah ya sa ki manta da kyauta. Wallahi ki roki Allah ya sa ki manta da kyauta, domin shedan zai bibiye ki akan wannan kyautan ya shige ki shiga uku. Muna gane wannan? Dole ki sani duk lokacin da kika bayar, Allah idan ya ga dama ba wanda kike wa ba zai saka miki, Allah zai kawo wanda wani wanda baki zata bai saka miki. Kuma dole baki isa ke kaɗai muna zaune ba, a ce yau ke kaɗai kina zaune, kina zaune, wai ke kaɗai ki taimaka, ko kin ki ko kin so dole a taimaka. Leburorin nan dole, masu sai da kaya kasuwa dole, masu motoci dole, dole. Kuma yadda irin yaddan mu, za ki shiga jirgin sama baki taɓa sanin pilot ɗin da zai ja jirgin sama kin yarda da shi. Za ki je tasha ki ga shiga motar haya, kin yarda da direba mai tuka mota baki san shi ba. Za ki shiga ship, jirgin ruwa, baki san waye captain ɗin da yake can, amma kin yarda su. Ga ruwa wurin halaka ne, ga sama wurin halaka ne kin shiga, amma Allah da ya hallace ki tun kina digon mani kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, kika zama mutum, baki yarda da Allah ba. Wannan shine halin mu, baki yarda da Allah ba. So rashin yarda da Allah shi ya mai da mu haka. Kuma Allah yana kallon mu. Ai Allah ya gaya mana wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda idan ya sauko baya zaɓe. Gashi yana mana mai kan uwa da wabi. Ba shine ba? Yana mana mai kan uwa da wabi, muna ciki muna fama. Abin da ya biyo baya shine kazanta. Kazantar nan ina farawa daga iyaye masu goyon maza. Ba ma mata yau nake so in taba ba. Mazan su karan kansu. Kina da yaya maza, ni kamar ni ina da yaya maza. Mace na guda ɗaya ne. Amma dukkanmu mun sani mu muka ɓata yaya maza, kuma muna son ƴaƴanmu. Me wa'annan ƴaƴan namu so muke su aure miji da zai koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba ka ba ne? Muna so Ki ga mijinki yana runguman ki, yana taya ki shara da wanke-wanke, yana taya ki wanki, baki da lafiya, ya iya gyara ki, ya kai ki, ya miki wanka, ya yi waye. Wani mijin ya iya karɓan jariri, ya yanka cibi, ya yi waye, duk ana so. Sai ki jana ta kai wallahi mijina ina son shi saboda yana da tausayi, yana da kaza, yana da kaza. Haka ne? Amma ke uwa, wannan uwa ke da ta koya mishi tun yana gida. Ya iya shara, ya iya wanke-wanke, ya iya dakar sakwara. Muna ganewa? Ya iya taimakon mahaifinsa a gona, ya iya wannan. Amma yau kin zo, yaro yana zaune kaya a ɗaki kaman gumama. Ya tara kaya a ɗaki kaman gumama, sai za su fita ya ɗauko wando guda ɗaya ya wanke ɗakin shi, yanzu ka san ga tsutsa ga kwarkwata. To ɗan mama kuma haka za ka fita ka tafi? Mama ba matsala, na wanke wannan. Kina cewa a dawo lafiya, Allah ya albarka. Kawar ki na kallon wannan wane ne? Yaran zamani ne, sai a hankali. Ba iya masa magana. Ubansa na wucewa yana buge shi, wannan yaron ne za a ɗauki ya bashi? In an yi magana ku ce an yi gulma? Ai yaron da kike so ya koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai kin koya masa darajar kanki, sanin darajar kanki, darajar mahaifinsa, darajar kannansa, yayunsa, makota, dangin mahaifinsa, dangin mahaifiyarsa, sanin darajar babba, sanin darajar malamansa na boko, na addini, da wanda suke koya masa sana'a. Ki koya masa darajar wannan, ya san darajar mutum, ba zai iya cutar da kuda ba, balle kaza, balle akuya, balle dan adam. Kin koya masa kenan. Iyayenmu me suka yi da? Da ki laifi babanki ya ganki, da ki laifi makoci ko abokin babanki ya ganki, gwara babanki ya ganki. Dan ba kya san abin da zai muku abin dan kin san darajar su. Kina buya, kina Allah Allah. Da ana zuwa wahalar neman mazan auren ne? Ana yi ne? Ai kawai ran Juma'a ake kwalliya wa yara, ku je gidan babu wacce ku gaishe ta. Daga wurin ne za a ce kawai an ga yarinyar nan ta yi kaza kaza. Babu wacce kawai za ta nemi wanda ya daidai da ita, kuma wallahi mutumin kirki. Amma yanzu fa tana matsa skirt, kina matsa skirt, ana owa bakin sa ido kamar wata tsohuwar manya. An ƙasa gira, kina nishi, ga diabetes, ga asthma, ga uric acid. Kina tafiya kina bari kamar zaki suma, wai ke yar gaye. Amma na cikin nan kina tafiya ba kunya ba tsoron Allah, wai ana Mother's Night. Ba shine muke fama ba? Sai ki ji an ce wai yanzu dan renin wayo, wallahi tallahi malamai ku shiga taitayin ku. Dan renin wayo kina mace sai an je tukunna sai a ce to yanzu bari mu kira malama wacce ta buɗe mana taro da addu'a. Ga giya a can, ga masu kiɗi a nan, ga nan an yi barkate, sai a kira ki buɗe taro da addu'a, ke kuma kin zo saboda za a dan baki wajen hasafi. Ki ce ba za ki ba. Me ma zai kai ki wurin? Me zai kai ki wurin? Kwaɗayi. Kuma sai ki zauna a wurin ana ɗaukan ki ana sawa a duniya. Ke ba ki da alƙibla. Ba ki da, sai ki zo sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam, ki addu'a ke. To malama wacce mun gode, yanzu DJ sake mana sauti. Sai DJ saka, ke kuma kina zauna wurin. Sai ki ce ni dai wallahi na san na je, amma dai addu'a na buɗe. Uban waye ce ki je ki buɗe musu taro da wannan addu'an? Waye ke ki? Waye ke ki? Kwaɗayi mai ke, Allah ya albarka, kwaɗayi. That's just the language, kwaɗayi. Kwaɗayi wallahi shine kawai, ba wani abu ba ne. Haka muke yi fa, haka muke yi. Nan wata yanzu na ga wata abin da ta buɗe baki ce musulunta yayi, musulunta yayi. Sai ya ce gashi ya je wai ƴan uwansa an shiga ɗakin addu'a. Yana wurin wai ƴan uwansa an shiga ɗakin addu'a. Ana baza addu'a, ana baza addu'a. Sai mata ta ce ni ne ban gane ba gaskiya, malama masa magana. Sai ce ai ina jin kunya saboda ni ne na ce a baka bambanta Allah da wanda ba Allah ba har yanzu. Akwai matsala. Ba haka muke yi ba ƴaƴanmu su musulunta, ƴaƴanmu don muna ƴaƴanmu ne. Sun musulunta, mun ɗauko su mun kawo su addinin minti ɗaya, ba Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ilimin addini ba komai. Maimakon a karantar da ita ilimin addini da zai taimake ta a rayuwa ta san inda ta dosa. Ba za mu koya mata wannan ba fa. Mun gane wannan? Ba za a koya mata wannan ba. Sai ki ji ana neman wanda zai aure ta sharp sharp. Ana neman wanda zai aure ta sharp sharp. Waye ne zai aure ta sharp sharp? Ana aurenta ɗabi'an ba ɗaya ba, al'adar mu ba ɗaya ba, ta fito ne daga wani addini wanda ba wannan ba. Ba sai an koya mata tukunna, an embracing ɗinta ta zama 'yar uwa tukunna ba, kafin a san in za mata aure za ta iya haihuwa ta riƙe yaran. An zo minti ɗaya kana neman sharp sharp.
Ya an ɗaura auren ya sake ta da ciki ko da yara uku huɗu, ta tattara an sake riba a kanmu. Sai ki ji an zo a ce bata iya kaza ba. Dama ka aure ta don ta iya kaza ne? Ai ka aure ta don ka ceci rai ne. Ko kuma ni ki zo ba ka muke ba. Wannan sabon musulunta tana nan kuwa wankan nan ga mu da bakar magana, baƙaƙen maganganu, kuma wai muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ka ba? To mu karan kanmu dole mu gyara kawunan mu. Ai daga ranar da ta musulunta, daga ranar da ta musulunta, wataƙila ta fi ki daraja a wurin Allah, saboda ita komin ta an wanke mata. Ke ko kina fama da su cin naman mutane, su 'yan sace-sace, su 'yan gulmace-gulmace, su 'yan waye-waye. Muna gane wannan? To ya kamata mu gyara ɗabi'anmu, mu gyara ɗabi'un 'ya'yanmu. Wannan shine zai ba mu mafita. Sannan a ƙazantar nan da nake so in ƙara mana shine, shi wannan yaron da kike gani a ƙazantar nan, da safe kin tashi, ƙarfe nawa ƴarki take tashi daga bacci? Ƙarfe nawa ƴarki take tashi? Ƙarfe nawa kike tashi daga bacci? Ba mu san wannan ba. Gidanki yanan gizo, ciyawa, bayan gida datti, ko ina datti, ba yanda za a iya yin komai a wurin, ko ina datti, ko ina datti. Kuma kina nan kina koya mata shafe-shafe, ta nemi mai ta shafa, ta yi kyalkyal, ana ganin ta, ta fito ba ita ba macijiya ba, ita ba hawainiya ba, ita ba guza ba. Ta fito tana wani yauƙi kaza kaza, ta kawo a ji a ɗauko wani tuwo, an siyo sabon kwano an bayar. Sai ran da ta zo, wallahi ta tashi daga bacci ko warin baki ya ishe shi, bakin ma wankewa bata iya ba, ga hammatanta, gashi ƙasa, ga ko inanta dotti, haƙora wuji-wuji ba daɗin gani. Ta fito ta zo ta dafa abinci, miji har ƙarfe 9 bai karya ba, mai zuwa aiki ƙarfe 7. An kawo abincin gishiri ya yawa, tuwo ta tuka bai awa ɗaya ba ya zama ruwa. Kayansa yana na kayanta ma bata iya wankewa, ta yi haila ko ina wari a gida. Bakar ƙasa ma kenan. Balle a zo dimen dimen, sai a zo a samu matsala, komai bata iya ba. Turare can yana ƙanshi shi daban, warin tana tashi a nan daban. Ana nan haka. Kar namijin ya ji labari fa, kar namijin ya ji labari, ya dawo gida sai jallabiya da fasawa kafa, kaman zai yanka muku bargo, kaman zai yanka bargo, yana fama. Muna ganewa? To ƴaƴanmu duk, ke uwa kin taɓa zuwa gida kin je kin ga ɗanki yau da jallabiya ɗaya, gobe ɗaya, jibi ɗaya, gata ɗaya, yana zaune da wannan jallabiyan. Ki ce masa wane yaya haka ne? Ka ɗan kwalliya ba za ka yi ka sa kaftani ka ɗan kafa mata hula ta gani ba? Ke uwar murna kike jin dan yana wulakanta ta, kina ta dariya. Ƴarki za ta je ta yaro. Wallahi billahi barin gaya muku wani abin da ya ɗaga mun hankali. Har yau ban gama shi ba. Har yau ban gama shi ba. Idan mutane suna ganin wannan abu sai ku ɗauka wasa ne. Uwa ce, uwa. Kuna ji, yarinya ne ta kira ni. Ta ce malama ki taimake ni duk lokacin da zaki wa'azi ki gaya wa iyaye mata su san wannan masifa. Ni har yanzu ina cikin wannan masifan ban fita ba. Tana kuka da hawaye. Tana kuka da hawaye. Me ya faru? Ta ce uwarta ne, wansu, babban wansu zai aure wata yarinya. Ta ce ba ta so, da ƙyar aka yi ta danne ta, saboda wacce take so ya aura ba ta da tarbiyya, wannan kuma tana da tarbiyya. Aka danne ta. Ashe ta ce in ka san wata baka san wata ba. Aka zo aka yi ta kulla mata wannan sharrin, da kanwarsa ake kulla sharri. Kanwar ce take magana yanzu. A kulla masa wannan sharrin, a kulla wannan sharrin, a kulla wancan sharrin, aka ake ta kulla sharri. Bai yi ba, su zo su bi ta gida su mata duka da uwar da wannan. Bai daina son matarsa ba. Ƙarshe da ƙyar ta haifi ya guda. Kusa abin da ya faru? Ta ce bokayen da muka bi gaskiya malama ba zan iya ƙirga miki ba, yanzu ya sake ta saki uku yau kwana 10. Ta ce ina ta roƙon Allah, ni ban san, tana kuka, ban san ya zan yi ba. Na ce tana da rai, kin san da take, ki je ki bi ta ki roƙe ta. Ta ce min ta je ta roƙe ta, ce wallahi ba zan yafe miki ba. Ta ce da ke da uwarki mu haɗa gaban Allah ba zan yafe ba, tana kuka. Ta ce mun malama ta ce ba za ta yafe ba. Guda nawa ne suka yaka? Ba kya son ta, ki kulla mata sharri. Saboda miji da yawa ya fa girga ai. Ki kulla. A ga uwa kin zo gidan ɗanki kina binne binne a ƙofa. Ki maida matan ɗanki mahaukaciya. Ko ki maida ita wata iri ta zauna wo. Wata da na sani a garin nan, da safe in ta tashi, da safe Ba za ta san lokacin da magariba zai yi ba, babu azahar, babu la'asar, ba ta sani ba, sai ta zauna kawai, sai can sai kamata shi ta bacci, ba abinci ba komai, an taɓa kwakwalwanta. Mata, mu ne fa, mu ne fa, mun san kanmu fa. Sannan shaye-shaye, shaye-shaye. Ji wata yarinyar da na interview da ita, wanda suka gani sun gani, ta ce masu babban rigan nan duk ƙarya ne. Haka ne ko? Ta ce masu babban riga ya ruɗe ki, kina ganin sa ya zo ya baki abin shaye-shaye, baki abin maye, wai shine zai fitar miki da bakin cikin da kike da shi na rayuwa. Kuma shaye-shaye, barin gaya muku, mun dare muna shaye-shaye. Kar ki ɗauka masu shan wiwi ne, masu shan cocaine, masu shan codeine su ne masu shaye-shaye kawai fa. Wallahi na aiki na gaji, ba ni paracetamol nan hab. Akwai daga ne, ba ni hip. Can an fara mura, siya mun maganin mura wur, tun kina shan cokali dai ki fara shan biyu, shan uku, zai ga ruwa. Haka ne ko? Wanda likitoci sun faɗa, sun sake sun faɗa, suka ce ciwon kai ba ciwo ba ne, sign ne na wani ciwo a jiki. Haka likitoci suka ce ciwon kai ba ciwo ba ne, baya zaman kansa, sign ne na wani ciwo a jiki. Duk lokacin da kike da ciwon kai, to sign ne ko na gajiya, ko na hawan jini, ko na wani ciwo a jikin ɗan adam. Amma ina ke ki baki san time ɗin baccin ki ba, baki san time ɗin tashi ba, baki san level ɗin abincin da zaki ci ba, ba duk wayan nan ba mafita ba ne, baki sani ba. So daga nan kin koya, kawa ce za ta, wai kawar ki ce wannan ta zo ta ce ni dai na san na samu matsala wannan nake sha, dan haɓa ki gani mana, sai ki haɓa, baki san me ba, ita ba likita ba, ba nurse ba, ba yar community health ba. Kin haɓa biyu, kin fara bacci kamar wata wawiya, kin tashi zaga zaga, kina zazzara ido, ki ta zazzara ido, kina haka barkata barkata, ana kallon ki, wai mafita ne wannan. Ke kin yadda wannan mafita ne? Shaye-shayen da ake a garin nan, a garin nan, kai record din shaye-shaye, barin gaya muku, abin zai baku tsoro, abin zai baku tsoro, wallahi zai baku tsoro. Matan aure, mazajen aure, ki ga 'ya'ya su yi shaye-shaye kuma kina ɓoyewa. Wata za ta je ne ta yi asirin ya dawo musu, saboda ita waccan uwan akwai addu'a, kin je kin hai ba sawa ake yi ba, yaro a jefe shi ya zama mazinaci, ya zama mai shaye-shaye, jifa da masifa na asiri, ya lalace, ya hauka, saboda ba kya son ki gan shi. Sannan akwai rashin mafaɗi. Yaya za ki ɗauki ‘yarki ce wannan yaron fa ba shi da mafaɗi, har faɗa ake yi wai ba shi da mafaɗi, kuma shi ne mijin ‘yarki. Wakilin da ya ɗaura masa aure bai san darajarsa ba. A gidansu mahaifinsa bai sai masa magana ba, balle mahaifiyarsa. Ya yi ba mai masa magana. Wannan mijin aure ne? Wanda ba shi da mafaɗi mijin aure ne? Amma mu ne da kanmu muke faɗa, an kawo miki malama Juwairiya ana neman mafita, an samu matsala a ya dai abin naku ne? An samu matsala a auratayya, ana neman mafita. Muna ganewa? Ana neman mafita. An kawo wallahi matsalar, to ku je ku samu wakilin sa a zauna da waliyi, a zauna a nemo mafita. Wallahi matsalan shine baya jin maganan kowa. Na ga yar da aka za a aurar da ita, ta ce saura kwana 3 ya aure ta, ya buɗe baki ya gaya mata, ce problem da ina ɗan ja kaɗan. Hausa ta ce malama aka ce mu ina ɗan ja kaɗan, ni kuma na ga kaman zan iya shirye da shi. Me Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Innaka la tahdi man ahbabta ko walakin Allah yahdi man yasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an gaya masa cewa kai baka isa ka tsiriyar shirye da wanda kake so ba, Allah shi yake shirye da wanda ya ga dama. Haka ne? Yaya Annabi sallallahu alaihi zai gaya mana ga tsarin aure, ga mafita a aure, ga yadda ya kamata a nema mace, a nema ɗa namiji bi. Ke ki zo ki ɗauko wani ɗan tasha ki ce ba wai Allah ya ɓoye miki dan jarabawa ba. Akwai wanda Allah yake ɓoye musu dan jarabawa. Haka ne? Ba dan an ɓoye miki dan jarabawa ba komai ba, ki zo kawai ki je ki aure shi, ya ce miki ni ne matsala ta kawai kar ki ji da wai kar a gaya miki ina dan ja kaɗan. Sai ta ce a ba matsala ai. Da ya fara ja a gida ta ga hayaki na bulbula. Ta ga ja, haba ja ya ja. Sai ta fara kukan ja kuma. Ta ce yanzu irin wannan rayuwar na mutum zai aihu? Na ce a'a, ai ya gaya miki gaskiya ina dan ja. Eh, kuma kin yarda da ja. Sai a ci gaba ta ja, ai ja.
Ta ce kashe auren zan yi. Yanzu kuma dabara ya rage ga mai shiga rijiya ai. Ta ce baya sallah, baya kaza. Kuma ina so a nan in ɗan ja hankalin iyaye kaɗan. Kun ga ba a nuna gidan su yaro ko a nuna gidan yarinya, an je bincike sai a ce babanta mutumin kirki ne, yana da cin halin bincike. Amma wace ce yarinyar da za a daura da ta, wane ne yaron? Inda yake aiki, idan a Baucin nan ne, masallatai dai dole a san masallacin da yake sallah. A je a duba masallacin da yake sallah, wani masallaci yana cikin bincike. Haka ne ko ba duba masallaci ba? Su waye abokanan da yake hulɗa da su, a je a duba. Wurin da yake aiki ko sana'a, a je a duba wani irin hali yake da shi a wurin. Amma ba a yi la ɗan gidan wane ne, alhamdulillah shikenan. Wannan shine binciken da muke yanzu. Idan an je an binciko an ce a shaida yana da record ɗin sata fa, wannan yana da record ɗin taɓin hankali, sai a ce sharri ne. To ba ga zaurawan sun zauna a gari ba? Na rantse muku da Allah, ki zauna da zaurawa, ki je ki interview, ki ga tashin hankalin da suke ciki. Ke auren da Allah ya baki zauna ki manage, kin ga bakin aure ne ba kya son ki zauna. Ƴaƴanmu musu huɗu ba na gari mun ki. Sannan a rashin girmama surukai, mun koya mata tun tana gida. Ni na ji labari an ce dama maman mijinki ba ta da daɗi. Kai ma na ji labari an ce maman matanka nan ba ta da mutunci, baban ma haka yake, dama wani haka haka ne. To kar ka sakan musu, su zo maka gida, kar ka kuskura ka sakan musu. An masa wannan huɗu bantu daga gida. Ran da mamanki ta zo yana zaune, ta zo, me kika zo yi? Kuma yana auren yatta. Ke kuma ai, haka ne, muna ganewa, ta rasa na yi abinci wannan, ruwa wannan, ba isa bata ba. In ta ce za ta je bikin gidansu ko wani abu ya faru a gidansu, ya hana ta. Amma idan na gidansu ne, ko za ta je ta mutu ne da aiki, sai ta je. Ba a girmama surukai. Ke kuma tun daga gida kafin aure da ke dama an gaya miki, namiji kanin ajali ko a maman miji hawan jini ko uban miji ulcer. Haka ne ko? Haka ne, an gaya miki. Har addu'a ake wa iyayen maza su mutu. Wallahi ayyuka na yanzu ba kunya ba tsoron Allah. Mamanka tana na eh to zan da yi tunani, zan yi tunani. Sannan rashin son haihuwa shi ma matsala ne da yake kashe mana aure a yau. Rashin son haihuwa matsala ne shi ma yau. Yarinya za ta zai aure ta, ya fara bata drugs tana sha. Ni na ba da shawara fa, cikin abin da za a fara bincika, a cikin bincike a tambaye shi, kana son haihuwa ko baka son haihuwa? Domin yar mu ne haihuwa ne. A tambaye shi fa, yar mu tana son haihuwa, mu muna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam yi haihuwa ya alfahari da mu. Haka ne, yar mu muna son ta haihu, kai kana son haihuwa ko baka so? A tambaye shi ga daga wallahi ya kamata a sa shi yanzu a neman aure. A sa, saboda cases ɗin zubar da ciki ya fi ƙarfin mutane a gidan aure. Mutuwan aure saboda ciki ya fi ƙarfin mutane. Muna ganewa? Yarinya sai ta ciki, na san wanda ta zubar da ciki har takwas. Ta yi na tara ya ce ta sake zubarwa. Wani irin aure ne wannan? Ba ci ba sha ba sutura, ya ce sai ta zubar da ciki. Mahaifanta ya lalace, shi kuma an jima ya ɗebo wata ya kore ta, ya yi wa iyayenta hasara, kansa ya kama ta. Muna gane wannan? So wannan abun ina ƙara mana ilimi ne, ku sa shi ya zo neman ta, a gaya masa ku masu son haihuwa ne. Yawwa, yaranmu kuma mu gaya musu a daina musu allura. Nan da nan an aure ki baki san ke mai aihuwa bace ko mara aihuwa, an je an miki allura, an sa miki implano, an baki drugs kina ta sha. Sannan rashin tattauna matsala tsakanin ma'aurata, shi ma wannan za a ce ba a wasa da mace. Kun san muna da category category din aure. Muna da auren mai addini ba shi da ilimi. Muna da auren mai ilimi da addini ba shi da mu'amala. Muna ganewa? Muna da auren mai addini, mai ilimi, mai mu'amala. Muna da auren 'yan bariki. Muna da auren 'yan tsaka-tsakan 'yan bariki. Muna da auren 'yan ƙauye. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka auren yake. Kuma yanda kika zaɓa standard ɗinki haka zaki samu, da standard ɗin yayanki haka zaki samu. Wata uwar bata san ma me ake nufi da auren ba.
Bare 'ya'yan su san me ake nufi da auren. Kuma akwai wani abin da muke yi a nan, mun taru, akwai yare daban-daban. Muna ganewa? Wani abin idan kin yi, kin sa ma wata kabila, kika ce mata musulunci ne ce, sai ce no, Hausawa ne suke wannan. Sai a ce bara a ce ba addinin musulunci ba, a Hausawa ne suke wannan. Mun gane wannan? Sannan sai akwai a rashin tattauna tsakanin ma'aurata da ke fara. Wannan idan za a zo a zauna tsakanin ma'aurata, dama tsakaninki da shi tuwo ne kawai da kwanciya da command da ihu. Ke ba bambancin ki da baiwa. Ke kin isa ma ya magana da ke barin duniyar nan na chatting? Ai baki isa ba. Kina magana da raga miki tsawa. Duk lokacin da ya riga dama in kika yi magana ce gidana ne, me zaki? In zaki zauna ki zauna, ba zaki zauna ba gidana ne. Wannan shine. Kuma a ce ki je ki zauna ki haƙuri. Ki je asibiti, ki je wurin psychiatric doctors, ki je wurin su Dr. Babaji, ki je ki tambaya ki ga ikon Allah. Ki ga yadda mata muka zama mahaukata. Ki je ki gani a asibiti. A zo kuma depression ya kama ki, ta bunka miki hayaki. Sannan sai akwai rashin baiwa juna lokaci, akwai ƙauracewa juna na tsawon lokaci. Ƙauracewa juna na tsawon lokaci. Sannan akwai rashin sanin budurci da abin da ake yi iya gane budurci. Ina kawo wannan ko da yaushe, an manna wa yaranmu 'yan iska sun fi a ƙirga saboda cututtuka. Muna ganewa? Na yi faɗa, na sake na faɗa, counseling ɗin maza is very important. A yi wa maza counseling is very important. Akwai yara da yawa yanzu ido ya riga ya buɗe. Yarinyar da za ta zo maka gidan aure a buɗe, yar bariki, to ki rubuta ki aje, wannan yarinyan cuta ne ya buɗe ta. Majoritin su. Amma mai wayo ga sai suna asibiti, a je a ɗinke ta kif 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 kif, ta dawo. Tana wulli wulli da ido. Baka san komi ba, bare gane komi ba. Amma kullum muna faɗa, tsarkin iyaye ya canza. Yaranmu ba a musu tsarki yanda ya dace. Yaranmu ba a bibiyan zamansu. Yaranmu ba a bibiyan mu'amalarsu da wasansu, ba a bibiya. Yarinya bata kai ko ina ba, kamar yar wannan yanzu sai a ce an bata ta je ta yi tsarki. A tura ta kowa ya je mata tsarki. Ta dawo da makaranta ba kya duba ta. Yaya ba za a yi wa yayanmu fyaɗe ba? Yarinya tana zaune tana sosa sosai pants ɗinta, an sa wannan, an sake mayar, an sake mayar. Datti. Datti ya buɗa ta, ya lalata ta. An kai ta aure haka, shi ko bai san wannan labarin ba. Ya buga guda ɗaya, an san matsala, ya ce ba haka ba ne. Ya je ya baza ta kwata-kwata, ya ce yar iska ne. Kina zaune yarinya tsakaninta da Ubangiji ba taɓa son kowane ɗa namiji ba sai shi, ya bata mata sura, wannan ya fi a girga. Haka sai a sako ta. Ta yi ta yi gidanta, baban ya tsine mata, uwa ta tsine mata, a ce ashe dama yar iska ne. Ba bincike, ba sanin ilimin wannan. Ina sane lokacin da na fara irin wannan lecture, ina sane ana cewa wata yar iskan malama da bata da kunya. Wannan shine irin society mu. Society da muke ciki kenan. Ni ba Bahaushiya bace. Wani Hausa ma ban san me nake faɗa ba, sai an correcting ai ta dariya. Muna ganewa? Yanzu alhamdulillah ai. Muna ganewa? Amma magana na Allah da irin waɗannan abubuwan yake mai da mu baya. Wannan sex education da ake faɗa tun a gida, Annabi sallallahu alaihi ya karanta da mu, mu karanta da 'ya'yanmu. Ba karantar da sex education na bariki ba. No. Yarki, kin san hailanta? Ya ake wankan haila? Part of sex education. Muna ganewa? Tsara al'auran yarki. Preventing ɗinta daga abubuwa da ba shi ne ba. Kina koya mata sex education in protection style. Kina protecting ɗinta. Za ta yi aure, kina raba su kan namiji ya taɓa ta. Ana fama. Kun ga irin type ɗin ba? Wai 10 yayi. Sannan mun yi maganar rashin sanin budurci ko fishi mara ƙa'ida. Fushi mara ƙa'ida. Mun gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya laysa shadidu bi sura innama shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa lokacin da ransa ya bace. Sa'annan shishigin iyaye da dangi da abokan arziki, zargi ya ci abin da yake kashe aure, rashin iya girki ya ci abin da yake kashe aure, rashin iya magana da rarrashin juna da tausayi ya ci abin da yake kashe aure. Ƙawaye da abokanan banza da wofi suna cikin abin da suke kashe aure. Muna ganewa? Rashin sirri. Rashin sirri ya cikin abin da yake kashe aure. Social media Yana cikin abin da yake kashe aure, musamman barin yi minti ɗaya a nan. Social media, ga abincin da mijina ya kawo min yau, gwal ɗin da ya siya min kenan, kwalliya na na safe, komi sai kin nuna social media. Ga bakin miyagu, ga idon miyagu. Banda ƙauyanci, ani ban taɓa ganin ba ƙauyiya ba irin matan da take nuna abinci a social media da gwal. Idan kina nan ba ƙauyiya kika same ta, to kin zo iyaka. Wa za ki nuna wa kwalliyar? Kafin ki irin wannan kwalliyar, dubu da suka gabace ki, na rantse da yake wannan kwalliyar baki saki tsaya wurin gaban wata mata ba. Ko kusa baki saki da kusa da wata mata ba wallahi. Amma kin fito dan roba roba ki kin nuna, kin siya fashion kin nuna, gyaran kai ki, banda ƙauyanci ba wa zai wannan? Ai ƙauyanci ne. Da wannan nake gaya ma 'yan TikTok, matan TikTok, ƙauyanci ne wallahi. Wallahi ƙauyanci ne. Dan wannan ba wayewa ba ne, kuma ba zai taɓa zama wayewa ba. Ki fito kina nuna kirjinki, kina nuna gashi, kina banda ƴar ƙauye ba wa za ta yi wannan? Ai wayayyen mace ta san darajar kanta da kimar kanta, wallahi ba za ta yi wannan ba. Wallahi ba za ta yi ba. Domin ta sani ita tana da daraja da mutunci, ita uwar ƴaƴa ne da jikoki, ba za ta bar wa danginta, ba za ta bar wa musulunci abin kunya ba. To ai ƙauyanci ne wannan. Ke ki zo a sa waƙa, wani mawaƙi ya yi waƙa ya ci kuɗin shi, ki zo kina kamar aljana. Ki dame mu. Banda lalacewa, a ɗauki al'auranki ana yawo da shi terere lungu lungu. Ki ta yawo sai abu ya fito, in an fito da al'aura ku dame mu da kuka. Waye ke ku? Masifa ce. Kuma ba fa 'yan TikTok ba, ƴaƴanki a gida suna kulle kulle, wallahi mu sa ido da addu'a. Sannan akwai bokaye da canfi, su da cikin abin da yake kashe aure. Sannan akwai rashin ilimi, musamman ma na addini. Sannan akwai biya environment problems, problems ɗinmu na environment. Akwai ƙosawa, miji ya gaji da ke. Sannan akwai kyama, ki dinga yin abubuwa na kyama, ko cin abinci kina shan hannun ma ki shashi a style mana. Za ki zauna ki tattara zani, ki sake kafa fafasa, saboda tsabaragen tafiya ba takalmi, kafa ya zama haka. Faratunan ki da ke da na zaki babu bambanci. Eh, a ta cin kashi kai gugurus gugur. Malama, ina gajiya. Wow. Muna ganewa? Sai cututtuka daban-daban wanda time ba zai ba mu ba. Sai kuma rashin counseling kafin aure is very important. Dole mu nema kuma counseling ɗin nan ba, baran gaya mana gaskiya ba, tsoron Allah. Halin da muke ciki yanzu, kowace mata ta iya wai training din aure. Wallahi ƙarya ne. Kun ga training din aure, ya kamata ki nemo tsohuwa da ta yi shekara 50 ta baki strategies. Ba karantawa ta yi ba, ta baki me ta yi a mafita. Na zan na tuna wata rana a Madina, akwai wani malam Bala ne ko wane ne, ya fito Jami'atul Madina, ya mana wani lecture wata rana. Ya ce har Zuru, ya ce ya je Zuru saboda matan Zuru suna da cikin wayanda suka iya riƙe aure. Ya ce sai da ya je yi research a Zuru. Ba ka muke ba. Ki zo ki zauna kina nan da mijinki, wallahi ko kwano wata malaman bata iya bayarwa ba. Ta dame mu da ƙarya, tana nan bazar bazar. Sai ki ta ajiye yaran mutane, to ki tafi haka ki gaye, ki ga na ƙarya fa. Ran da yarinyar nan da za ta yi aure ta je gidanki ta ga ƙarya da shi, no respect wata malama. Duk malamin da za ta yi mata magana, so a nemo professional na gaske, a gaya musu abin da idan suka gani a gidanki zai zauna kwakwalwarsu, za su yi koyi da ke, ko ta ina za su yi koyi da ke. Mu ji tsoron Allah, kuma malamai mu ji tsoron Allah. Wayanda suka iya counseling ɗin a ba su chance su yi counseling. A ba su. Burinmu shine ƴaƴanmu su zauna, su zama masu nagarta gidan aure, su zauna lafiya. Muna ganewa? Saura minti ɗaya ko? Eh. Na cike a ina?
Ai ba ke iya ƙarasawa.
Eh, aka ce a wani speaker. Muna ganewa? Abinda kawai a gurguje ko uku ko huɗu in faɗa. Aure ya kamata mu sani, mu sani kafin mu tura ya wannan matsaloli muka faɗa. Ƴaƴanmu kafin mu tura su aure ya kamata mu sani cewa aure sunnan Allah ne a duniya. Ya kamata su san wannan. Aure sunnan Allah ne a duniya. Aure ba da ka ake yin ta ba. Duk wanda ya ce zai aure da ka, wallahi zai lalace. Babu mafita auren da ake yi da ka. Muna ganewa? Aure nutsuwa ne, soyayya ne, kuma rahama ne. Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yace inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Haka ne Allah ya ce daga ayoyin sai Allah ce mace daga cikin mijinta don me ta sa wata mijin ya samu nutsuwa da ita, ya sanya soyayya tsakanin su, ya sanya wannan rahama ta tausayi da kuma yaya. Mun gane wannan? Ba za mu taɓa samu in dai nutsuwa ayar Qur'ani ya gaya mana. Kika je kika yi irin wannan ballagazan auren da niyyar ki na banza, to kin san kin kashe kanki, dan ba auren kike yi ba. Kar ki ga mijin mutane ya fito a zuwa da ta wani kafafa kina cewa kina son mijin malama Juwairiya, ki kiyaye ni. Muna ganewa aure sunnan Allah ne akan dukkan halittu. Aure hanya ce ta samun halal da kuma kamewa. Haka ne, aure hanya ce ta samun da kamewa. Sannan aure dole ne a yi shi a bayyane ba a ɓoye ba. Ki je ki samu wani kawai zuwa ganki ki ce kin yi aure, danginki suna can, kin je kin samu wani kawai kun je kun zauna ɗaki ki ce aure. Waye daura auren? Waye? Ƴaƴanmu kuma ya kamata mu gaya musu wannan jami'a da tertiary institution da suke zuwa. Ka ji ana wani soyayya, mace ba ta auren wanda ba musulmi ba. Ƴan bazata sun shige mu suna auren mana ƴaƴa saboda carelessness irin namu. Ƴan bazata su zo su auren mana ƴaƴa su tafi da su lokaci kaɗan su juya su. Muna zaune muna kallo. 1 minute to go. Aure hanya ce mai ƙarfi wajen ƙosar da sha'awa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko? Ana yin shi ne domin mutunci. Yau in yarki ta yi aure, aure hanya ce ta samun yaya. Yau aka zo aka ce yarki ta yi aure tana tafiya, kina ganin ta da ciki dariya zaki fara kina murna. Haka ne? A yi sabanin haka mana ki ga ikon Allah baki bar gari ba. Ai da baya zaki bar gari. Amma yaya dai wacce kina neman wannan ki bata, kina ta murna, kina ta murna, aure kenan. Muna ganewa? Addini yayi alhamdulillah. Aure hanya ce mai ƙarfi wajen kusa da shafin faɗa. Aure yana katange al'aura da kuma mutunci. Aure yana ƙara hanyar zumunta. Haka ne? Aure yana sa mace ta zama da namiji su zama masu kima, masu daraja, masu martaba. A nan zan tsaya ɗan kaɗan saboda lokaci kuma dare yayi. Mun gane wannan? Ki je ki fulfilling, ki je ki san me kike ciki gaskiyan al'amari. Wannan su ne kaɗan daga cikin problems ɗin da ya sa mana. Amma cikin ikon Allah idan muka bi duk wa'annan saɓanin wa'annan abubuwan da na karantar, muka je muka samu akwai mafita in all aspect of life. Mun gane wannan? Mu ji tsoron Allah. Wani lokacin aurenki shine jarabawanki wallahi. Za mu ga mata da yawa Allah ya jarabce su a auren su, amma tana iya ɗauka saboda matar kirki ne, salihan mace ce, kuma ta yadda cewa jarabawa ta Ubangiji ne wanda ke ba za ki iya ɗauka ba. Haka ne? Guda nawa aka baza su a kotu, guda nawa ne aka tona musu asiri, guda nawa ne aka yi maganganun da ba shi ne ba. Da wanda nake cewa Allah subhanahu wataala ya mana albarka, ya zaunar da mu a aurarrakin mu lafiya, ya yi wa mazajen mu albarka, ya saka musu da alkhairi, ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ƴaƴanmu da ba su samu mazajen aure ba da ƴaƴan da ba su samu matayen aure ba, Allah ya ba su nagari. Wanda suke fuskantar matsaloli, Allah ya kawar mana da wannan matsaloli a gidan aurarrakin mu. Allah mun roƙe ka ka taimake mu wajen tsarkake kawunan mu daga sharrin zina, luwaɗi da malgo. Allah wayan muna roƙon ka wanda suke kuma Allah ka tsare su, ya Allah ka fitar su daga wannan masifa. Ƴaƴanmu masu Boko Haram, kidnapping, bandits, ya Allah ka musu albarka, ka shirye mana da su. Masifu, rigingimu da yake wannan doron ƙasa, Allah mun roƙe ka ba dan iyaye ba, ba dan iyawanmu ba, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Yanda aka zo wannan program ɗin lafiya, Ubangijin dare, ubangijin yini, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya maida mu gidajen mu lafiya, Allah ya mana albarka baki ɗaya, ya sa wannan zumunci Allah ya hada shi daga duniya har kiyama. Daga wanda nake cewa fasubhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah. Na gode, na gode.